Masu saurare, Assalamu alaikum, sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na hantsi da za ku ji cewa ofishin Firaministan Isra'ila ya ce Falasɗinawa da suka rasa matsugunansu za su iya fara komawa arewacin Gaza. Amurka ta ce ba za ta ci gaba da shirinta na ƙaƙaba wa Colombia haraji ba bayan da Bogota ta amince ta karɓi 'yan ƙasarta da ake sa ran mayar mata. Ana ci gaba da samun ƙarin bayani kan fashewar nakiyar da ta janyo asarar rayuka da jikkatar mutane da dama a yankin ƙaramar hukumar Mashegu da ke jihar Niger.
Wani wanda ke wannan sana'a da na gina ma'adanai shi ne je ɗauki na kiya ya kai gidan shi. Abin kan makaddari ya tafiya ba ya gari, abin na gidan shi. To ka san ana zafi yanzu, abin nan ya ɗauki zafi sai ya fashe. A nan take dai an samu asarar rayuka.
Hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS ta yi ƙarin haske kan sabon matakin da ta ɗauka na sabunta hanyoyin ƙididdigar tattalin arzikin ƙasar.
Idan aka samu shekaru, rayuwar mutane tana canjawa, shi yasa ake sabunta a wannan alƙalman da ake kira rebasing. Wasu kayayyaki ai ma yanzu babu su, wasu kayayyaki kuma sabbi sun shigo, to dole a canja wannan kwandon.
To da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya, ni ne Imam Saleh. 'Yan tawayen ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun karɓa iko da birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Bayan an kwashe sa'o'i ana harbe-harbe, tituna sun yi tsit kuma ba a samu rahoton wani zubar da jini ba sosai. Sojojin Congo dai na bin umarnin M23 na miƙa makamansu ga dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. 'Yan tawayen sun yi kira ga mazauna birnin miliyan 1 da su kwantar da hankalinsu. Gwamnati a Kinshasa ta zargi Rwanda da tura dakaru domin marawa 'yan tawayen baya. Wannan mata ta ce ta rasa matsugunninta.
My prayer is that the M23
Ta ce addu'a ta ita ce Allah ya sa a samu nasara akan M23 su fice daga Goma domin su ne suka keta haddin maƙwabtansu. Mun jima muna fama da tsananin wannan rayuwa ta rasa gidajenmu. Amurka ta janye shirinta na ƙaƙabawa Colombia haraji bayan da Bogota ta amince ta karɓi 'yan ƙasarta da ake sa ran mayar mata. Donald Trump ya ba da sanarwar matakin ne jiya Lahadi bayan Colombian ta tura jiragen soja biyu domin kwaso mutanen nata. Fadar White House ta ce yanzu ta dakatar da shirin tun da Colombia ta amince da sharuɗanta don gujewa faɗawa takun saƙar diflomasiyya. Colombia ta ce Washington ta amince da mutunta 'yan ƙasarta da ake son mayarwa gida. Shugaban Colombia Gustavo Petro ya ce bakin hauren ba masu laifi ba ne, don haka ya kamata a mayar da su gida cikin mutunci. Ofishin Firaministan Isra'ila ya ce Falasɗinawan da suka rasa matsugunansu za su iya fara komawa gida arewacin Gaza bayan da Hamas ta amince ta miƙa wasu ƙarin Isra'ilawa uku da aka yi garkuwa da su gabanin shirin musayar fursunoni. Tun da farko Isra'ila ta dage cewa sai an saki mutanen nata, ciki har da Arbel Yehud. Za ta cika sharaɗin yarjejeniyar na barin jama'a su koma wurarensu a arewacin Gaza. Tun da farko dai ma'aikatar kiwon lafiya a Gazan ta ce mutum ɗaya ya mutu, wasu da dama kuma sun jikkata lokacin da sojojin Isra'ilar suka buɗe wuta kan jama'a a yankin. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Larabawa ta bi sahun masu yin tofin alatsina kan shirin shugaba Donald Trump na kwashe sama da Falasɗinawa miliyan 1 daga Gaza domin mayar da su wasu ƙasashe. Sanarwar ƙungiyar ƙasashen ta bayyana shawarar a matsayin wani nau'i na kora da ƙabilanci. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi kakkausan suka ga duk wani shiri na korar Falasɗinawa daga abin da ya kira ƙasarsa Halak Malak.
Jordan has already got more than 2 million registered Palestinian refugees, and the foreign minister
Wakilin BBC ya ce dama yanzu haka Jordan na da sama da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa miliyan 2 da aka yi wa rajista, kuma ministan harkokin wajenta ya ce yiwuwar kwashe Falasɗinawa daga Gaza ba ma abin tattaunawa ba ne, yayin da ita kuma Masar ta ce duk wani yunkuri na ɗaukar mataki irin wannan na iya jefa yarjejeniyar hulɗar diflomasiyyar da ta sanya wa hannu da Isra'ila tun 1979 cikin haɗari. Amurka da Lebanon sun ce an tsawaita yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Isra'ila har zuwa ranar 18 ga watan Fabrairu, yarjejeniyar da ya kamata a ce ta ƙare ranar Lahadi 26 ga watan Janairu, wato jiya kenan. Ranar Juma'a ne Isra'ila ta ce dakaranta za su ci gaba da kasancewa a kudancin Lebanon fiye da wa'adin da aka tsayar tun da farko. Ta ce gwamnatin Lebanon bata aiwatar da Abin da aka amince da shi a yarjejeniyar na tura dakarunta iyaka maimakon na Hezbollah ba. Tun da farko an zargi sojojin Isra'ila a kudancin ƙasar da kashe akalla mutane 22 a yunkurin komawa gida. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Amurka ta ce ta janye ƙudurinta na lafta haraji kan kayan da ake shiga da su ƙasar daga Colombia bayan da ƙasar ta amince da batun amsar waɗanda aka koro daga Amurka ba tare da wani sharaɗi ba. Tun farko jiya Lahadi ne shugaba Donald Trump ya sanar da wasu tsauraran matakai kan ƙasar ta Colombia bayan ta ƙi yarda a mayar da 'yan ƙasarta daga Amurka a cikin wasu jiragen soji. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Da alama za a iya cewa an samu mafita bayan takaddamar da ta kaure tsakanin shugaba Trump da takwaran aikinsa na Colombia Gustavo Petro kan batun mayar da 'yanci rani gida. A yanzu fadar White House ta sanar da cewa ta dakatar da matakan matsi da ta ƙudiri aniyar ɗauka kan Colombia bayan ƙasar ta amince da matakan gwamnatin Trump, wani abu da zai iya dakatar da rudanin diflomasiyyar tsakanin ƙasashen biyu. Ministan harkokin waje na Colombia, Luis Gilberto, ya sanar da matsayar ƙasar.
El gobierno de Colombia informa que hemos superado el impasse con el gobierno de los Estados
Gwamnatin Colombia na sanar da cewa an warware takaddamar da ta taso da Amurka. Akan haka ne ministan harkokin waje da kuma jakada Daniel Garcia za su tafi Amurka a makonni masu zuwa domin tattaunawa da jami'ai a matakin koli. Wannan dai wani mataki ne na ja da baya daga matsayar da Colombia ta ɗauka a jiya Lahadi, inda ƙasar ta sanar da wasu matakai da ta ce za ta ɗauka kan Amurka a matsayin martani ga takunkuman da Amurkar ta ƙaƙaba mata. A jiya Lahadi ne shugaba Petro ya haramta wa jirage biyu na Amurka da ke ɗauke da 'yanci ranar da aka koro daga Amurka sauka a ƙasar. Wannan ne ya sanya Donald Trump ya lashe takobin lafta harajin kashi 25 cikin 100 akan duk kayan da ake shiga da su ƙasar daga Colombia da kuma ƙaƙaba takunkuman bayar da takardar biza ga duk wani mai goyon bayan gwamnatin Colombia da kuma alkawarin tsananta bincike kan duk wasu kayan ƙasar da ke shiga Amurka. Amurka na samun kashi 20 na gahawarta ne daga Colombia da kuma wasu kayan kamar ayaba da ɗanyen man fetur da kuma furanni. Tsawwala haraji kan waɗannan kayayyaki zai sanya shigar da su Amurka ya zamo abu mai wahala, sannan ya ƙara tsadarsa a kasuwa.
To a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, a jihar Neja da ke tsakiyar ƙasar, wata fashewar nakiya ta janyo asarar rayuka da jikkatar mutane da dama a yankin ƙaramar hukumar Mashegu. Hukumar agajin gaggawa ta jihar ta tabbatar da mutuwar mutum uku a lamarin da ya faru a garin Sabon Fege a ranar Lahadi. Ana fargabar adadin zai iya ƙaruwa. Abdullahi Baba Ara shine babban daraktan hukumar agajin gaggawa ta SEMA a jihar ta Neja, ya yi wa Badamasi Abdulkadir Muhtar ƙarin bayani.
Ba a ma a wurin haƙa ba ne, a gida ne ma abin ya faru. Waton wani wanda ke wannan sana'a na ƙwaranda da na gina ma'adanai shi ne ya je ɗauki nakiya ya kai gidan shi. Da ya je gidan shi ya aje abin ka da makaddari ya tafiya ba ya gari abin nan na gidan shi. To ka san ana zafi yanzu, abin nan ya ɗauki zafi, da ya ɗauki zafi sai ya fashe. A nan take dai an samu asarar rayuka guda uku.
To kamar akwai waɗanda suka samu raunuka?
So a nan a cikin gidan da inda abin ya faru, mace guda ta rasu, namiji shi ma ya rasu, da kuma yaro ƙarami shi ma ya rasu. So batun maganar rauni ba ni da cikakken bayani da wa da waye suka samu rauni. Amma har yanzu dai ana kan tattara bayanai. In an tattara bayanin nan, in muka ƙara samun wani rahoto akan haka, za ka samu insha Allah.
Kamar a ina ne abin ya faru?
Sabon Fegi a Mashegu Local Government. Shi ne yake oda da Borgu Local Government don ta wurin Kanji kenan.
Dama ana samun masu wannan aiki na haƙar kwaranda suna tafiya da wannan abin a zuwa gidajen su ne abin.
Ni ma abin ya bani mamaki gaskiya. Abin ya bani mamaki. Ban taba jin haka ba cewa suna aje nakiya a gida in ba yau ba.
Kamar ku yanzu wane mataki kuka ɗauka?
Eh, muna nan muna bincike. Muna bincike kuma muna mai tabbatar maka bayan binciken mu za a yi abin da ya kamata, kuma ina ganin hukunci zai biyo baya. Za a hukunta duk wanda muka samu da laifi na kai ma'adani, abin na kai na aje nakiya a gida, gidan kwanci, muhallin kwanci. To inda muka tattara bayani muka bincika gaskiya lamarin, To gaskiya za a hukunta da ko su wane ne.
Abdullahi Baba Ara kenan, babban daraktan hukumar agajin gaggawa ta SEMA a jihar Niger. To har yanzu dai a Najeriya, wannan karin kan batun tsaro, gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce babu wani ɗan bindiga da gwamnatin jihar ko wasu hukumomi suka biya shi kuɗaɗe kafin sulhun da aka yi da masu garkuwa da mutane a wasu sassan jihar. Haka kuma gwamnan jihar ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin faɗaɗa yin sulhu da masu garkuwa da mutanen a wasu sassan jihar domin kawo ƙarshen kashe-kashe da kuma satar mutanen da ake samu. Wasu rahotanni dai sun ce al'amura sun fara daidaita a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna, inda al'ummomin yankin suka sha fama da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa a shekarun baya-bayan nan. A tattaunawarsa da Yusuf Tijjani, Gwamna Uba Sani ya fara da bayyana yadda matsalar tsaron da ta addabi shiyar arewacin Najeriya ta samo asali.
Mun fara sa matsala na arewa maso yamma daga 2016. Ana ɗauke mana mutane har aka wayi gari bayan Allah ba mu mulkin nan akwai ƙananan hukumomi da ba su iya shigowa. Noma ba a yi, kasuwanci ba a yi. Na kira mutanenmu duka inda wannan matsaloli ke akuwa. Na ce musu menene za mu tattauna mu ga mu haɗa kanmu duka mu ga me mafita. Alal misali Birnin Gwari, sarkin Birnin Gwari wanda yau ya daɗe yana sarki, ya zo da al'umman shi gaba ɗaya. Ya same ni ya ce yana so a zauna a je a tattauna a yi sulhu. Na ce mishi me yasa kake so a sulhu? Ya ce shekara sama da 10 ana ta yaƙi, sai dai a ɗauke musu mutane, sai dai a kashe mutane, amma ba a sami ƙarewan wannan fitina ba. Dalilin haka muka zauna aka tattauna da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkan tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, na kuma tattauna da jami'an tsaro na ƙasa baki ɗaya. Na ce kafin yadda mu fara tattaunawa, mutanenmu da aka kama sai an sake su dukansu.
Su masu sata mutane kenan.
Su masu sata mutane. Na kira mutanen Birnin Gwari, na kira mutanenmu na Giwa. Na ce kun san mutanen ku da aka kama? Suka ce sun sani. Sun kai nawa? Suka ce sun kai mutum sama da 200. Na ce to kafin ma ni in shiga wannan magana, mutum 200 nan da wani abu a sako su dukansu. Cikin sati da aka sako su dukansu. Wannan shi ya bani ƙarfi. Duk masu cewa kara zauna a yi sulhun nan saboda su ba taɓa kama ɗan uwansu ba. Shi ne abin da nake so a matsayin na gwamna, al'umma na su fita su yi harkansu ba tare da fargaba ba. Domin mu arewa yanzu talauci ya riga ya yi mana kanta da yawa saboda rashin tsaro. In Allah ya yarda, noman da za a yi na rani yanzu da kuma na damina mai zuwa za a yi wanda ba taɓa yi ba a tarihin jihar Kano, saboda manoma za su koma noma. 'Yan kasuwa ƙanana wanda suka kare da za su farfaɗo. Mu kuma matsayin na gwamnati, waɗanda ma su ɗin abin ya shafe su duk za mu taho mu taimaka musu, wato da ake kiran victims. Ba za mu bar su haka ba, domin da a kashe mun mutum ɗaya a Kaduna gara in je in sulhu don ban so a kashe kowa kuma ban so a sace mun kowa. In ba haka ba ran gobe kiyama ni Allah zai tambaya, domin ni ne na ɗauki alƙawari na rantse.
Baka ganin mai yiwuwa a ce an yi ba a yi ba saboda batun sulhun nan wasu jihohi makwabta sun ce su ba ruwansu da maganan sulhu da 'yan bindiga, kai gashi a jihar Kaduna kana cewa kana ganin alfanun yin haka?
To ai ba ma nake faɗi ba, jama'a na suke faɗi. Kamar na ga maka ba ni na fara ba, su suka ce a yi. In kuma jama'a sun zaɓe ka, ka yi abin da suke so. In da an yi ba a yi nasara ba, to yanzu Allah ya sa an yi, an yi nasara. To abin da ya kamata sai a kwaikwayo da abin da muka yi. Saboda haka mu da muka zo muka ce za mu gwada sulhu, in bai yiwu ba mu buɗe wuta. Sai Allah ya taimake mu, sulhu kuma sai nasara. Ai sulhu alheri ne.
Shin su 'yan bindigan nan miƙa wuya suka yi ko akwai wasu sharuɗa da suka gindaya maka wadda ka cika su misali kafin a kai ga wannan batu na sulhu? Akwai waɗanda ke cewa ma mai yiwuwa kuɗi aka ba su.
To ina so in tabbatar maka cewa ko naira ɗaya ba a ba su ba. Wannan abin da muka yi akwai sarakuna a ciki, akwai kuma shugabannin addinai a ciki. Sai da muka kwashe wata 6 ana tattaunawa ba mu gama kowa ba. Mu malamanmu da ke wurin nan, da sarakunanmu da ke wurin nan, da shugabannin al'umma da ke wurin nan, da su suka zauna suka tattauna kafin ma ni in shiga magana, ba wanda ya ba da ko anini.
Kuma kana da ƙwarin gwiwar waɗannan 'yan bindigan ba tuban muzuru suka yi ba, mai yiwuwa nan gaba su koma ruwa?
To ai in tabbatar maka cewa sun sako mana mutane, kuma yau ba ma sun sako mana mutane, al'ummarmu suna nan suna ta kasuwanci da noma. Shi yasa nake tabbatar ma al'umma cewa Allah da ya kawo mana sauƙin da za mu ci gaba da kuma sauƙi zai tabbata, zama lafiya ya tabbata da dan Allah.
Gwamnan jihar Kaduna kenan Malam Uba Sani a hirarsa da Yusuf Tijjani. To yanzu haka a Najeriya agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kusan kwata Haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Amurka ta ce za ta ci gaba da shirinta, wato ta janye shirinta na ƙaƙaba wa Colombia haraji bayan da Bogota ta amince ta karɓi 'yan ƙasarta da ake sa ran mayar mata.